Shi a Najeriya dai ana yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, sai dai juyin mulkin da ake ƙoƙarin yi wa Bola Ahmed Tinubu ya gamu da cikas, domin kuwa 'yan sanda sun bayyana yadda aka yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma yanzu haka suna neman waɗanda suka ƙulla wannan juyin mulki, kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa ya wallafa yanzu haka, inda shafin jaridar BBC Hausa ya ce 'yan sanda na neman ɗan ƙasar Birtaniya ruwa a jallo kan yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta ayyana neman wani ɗan ƙasar Birtaniya, wato Andrew Wynne, wanda ake kira da Andrew Beach, da wani ɗan ƙasar Najeriya mai suna Lucky Obiam, bisa zarginsu da yunƙurin kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar. 'Yan sanda dai sun zargi ɗan ƙasar Birtaniya da haɗa kan wasu mutane domin ƙulla yadda za a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, sannan a jefa ƙasar a cikin ruɗani. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya ce Wynne ya kama haya a ginin da ake kira Labour House da ke Abuja, sannan ya buɗe makaranta domin ya ɓatar da kama. Ya ce rundunar 'yan sanda ta ƙaddamar da bincike mai zurfi a kan ayyukan baƙin haure da waɗanda ya haɗa baki da su domin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da 'yan Najeriya suka zaɓa, tare da haifar da ruɗani a ƙasar. Bayan bin diddigi da tattara wasu bayanan sirri tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro, mun kama mutum tara waɗanda suke da hannu na tallafin kuɗaɗe daga ƙasashen waje domin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kazalika, binciken farko ya nuna cewa sun ɗauki nauyin zanga-zanga, sannan kuma sun yaɗa labaran ƙarya, sannan kuma suna ci gaba da yunƙurin ƙulla yacce za a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da juyin mulki da ake so a yi a Najeriya. Shin kuna goyon bayan juyin mulki ko kuma kuna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulki? Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.